ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, yau 4 ko 5 ga wata. 5 zai zama? 5 ko? Yauwa. To, yana daga cikin abubuwan da nake yawan faɗa mana. Jama'a, akwai sanarwa da ake saki duk wata daga fadan mai alfarma sarkin musulmi. Wannan sanarwa ita ce daidai. Kowa sanarwa ba, in dai ganin wata ne, sanarwar da aka samu daga fadar mai alfarma sarkin musulmi ita ce daidai, kuma ita ce kwanan wata. Kowa ya haƙuri ya bi wannan. In ba haka muka yi ba, ba za mu gushe ba cikin ruɗani. An fahimta? Kuma kwanan watan nan dole mu faɗe shi. Yanzu mun samu 7, mun samu 6, mun samu 5. Eh? To a tabbatar dai muna watan Jimadal Ula ko? Wannan ba musu ba ja'in jago. Hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Yau din ita ce rana 29 ko? Yauwa, watan da ba jayayya. A shi kuɗi ake ba da, watan da ake ba da kuɗi ba mai jayayya a kansa kenan ko? Yadda masu shi suka tsara haka ake bi. Malam kuɗi, Allah ka ba mu masu albarka. 29 ga watan 11 shekara ta 2022, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na As-Salasuna Mubashiruna bil Janna. Idan yan uwa ba a mance ba, muna kan tarihin Husaini jikan manzon Allah ko? Shafi na 112. Wannan shine darasi na 6. Kamar yadda na riga ne wa yan uwa bayani cewa duk a cikin tarihin nan babu wanda ya taba ni kamar wannan. An fahimci wannan ko? Da kana ji kana gani wasu abubuwan dole ka bar su ka ɗan dunkule a wuce. Ba don komai ba, domin buɗewa hujja ce ga wani ɓangare, jiya ba yau ba ne. An gane? Dunkulewa kuma bai sa a gane abin da ya kamata a gane. Akwai abin da za a zo a yi bayanin sa da yadda ya gudana, to wanda ba ku ba sai ya riƙe a matsayin hujja. Yanzu ko gaskiya ka faɗa, ka faɗi wani mutum, mutumin kirki, sai a yi sa'a mutumin kirkin nan ɗan ɗariƙa ne. To idan ka zo kan shi sai ka mai ƙarya? Me ya kamata ka yi? Ka faɗi gaskiya, ka mai adalci. Wa idza qultum fa'adilu. Sannan ku zama adilai walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin. Ba haka Allah ya ce ba? Da yau zaka zo ka faɗi gaskiya akan ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa yayi wani abun kirki a karan kansa, ko wata jama'a ta ɗariƙa sun yi abun kirki, wannan fa sai ya zama fitina. Idan 'yan ɗariƙa suka samu sai su ɗauki wannan bidiyon suna yaɗa, to kun ji an ce mun fi ku kirki. Shi kuma wancan sai ya je ya ce ana zagin ahlus sunna. To yanzu ya kamata a ce kai ka zo kai mana bayanin ya za a yi? Eh? Ko ba haka ba? Yi mana bayanin abin da ya dace. Yaushe al'umma za ta yi abin da ke gabanta? Yaushe al'umma take shirye da ta bi Allah? A yaushe? Matsalolin namu sun riga sun wuce yadda baka tsammani. Kuma shi karatu ana nan wata rana sai ranar karatun ta zo. Bari in ba misali. Akwai wani karatu na free khutba tun a masallacin Banex, masallacin Usman bin Affan da ke Banex. Na yi wannan karatun shekaru. To yanzu karatun ne aka ɗauko aka dawo da shi, sai ya yi daidai da siyasar nan da ake tunkara. An gane ai? Yanzu kuma shi ake yaɗawa a matsayin ga abin da aka ci.
Duk wanda ya kalli wannan ya san ba yanzu aka yi shi ba. Yanzu karatunmu na suwar can baya, in za a ɗauko su gaɓoɓi a saka maka sai ya daidai da wani abin da ake yi, shikenan ya zama hujja. Wallahi muna buƙatar gyaran zukata, mu gyara zuciyarmu yadda za ta yi kyau. Muna buƙaci da wannan. Kamar ka ce ko musamman ahli sunna da ahli sunna, littafi aka rubuta aka ce rifqan bi ahli sunna ya ahli sunna, ku tausaya wa junanku ya ku ahli sunna. Yau in ka ɗauko su maganganu na Albani yadda yake kausasa magana akan 'yan izala, idan baka samu wasu ɓangare na dalilinsa ba, ba za ka yi masa adalci ba. Ana ganewa? In kuma ka ɗauko wasu kasasuwansa da yake bayani akan amfanin izala, cewa izala ita ce dalilin gushewar shirka da bid'a a ƙasar nan, in ji Albani. Ashe akwai buƙatar ka saurari wancan bayanin da dalilin yinsa da wannan bayanin da dalilin yinsa. Idan mutum baya bibiya, har kullum zai zama yana ganin mutane yadda ya ga dama ya gansu. Allah ya gyara zukatanmu. Na ce ne wannan karatun akwai abubuwa da suke fitowa a jikin shi waɗanda ba su min daɗi. Maganar su ma in ba karatu ba na son yi. An fahimta? In ba karatu ba na son yi, saboda dai babu daɗi. Abin da ya faru ba mai daɗi ba ne. Eh? Abin da ya faru na kashe jikan manzan Allah ba mai daɗi ba ne. Kuma wanda ya samu kansa a ciki ƙarshe ya fi ka yin da na sani. Da na sani da ba da ni aka yi wannan abun ba. Tunda ana magana ne kan wa Al-Hussein jikan manzan Allah. Allah ya gyara zukatanmu. To mun ji dai cewa an kawo kan Husaini a wannan darasi na shida inda za mu shiga kenan ko? An sanya shi a cikin baho wanda ake galiban haka ake kawo kai a ciki. Da ana datsa kai, suna sa mai magani sai a ɗauki watanni, wani ma fiye da shekara kan bai lalace ba. Magani za a fesa mashi. Idan ana son kan mutum a riƙe sai a sa magani. Za a yi tafiyan wata ko sati 3 daga wani gari zuwa wani gari, ai ka kan zai ruɓe, sai a sa mai magani a sa a jaka, ba abin da zai yi. Ta an zo an san wannan kan wane ne. Da ana yi. Ya ce sabarna wa kana sabru minna azimatan wa asyafana yaqta'ana kaffan wa mu'sama. Cikin bayanin da wancan sarki na musulunci yake yi, ya ce mun yi haƙuri, haƙurin daga wurin mu azima ce, wato ƙoƙari ne ka tsokani mai mulki ya ƙyale ka. Ana ganewa? Ka tsokani mai mulki yana kan mulki ya ƙyale ka, ya ce ƙoƙari ne. Don haka mun yi haƙuri, kuma wannan haƙurin namu ƙoƙari ne. A lokacin da wa asyafana, takubbanmu, yanzu ka ce bindigoginmu, ya qata'ana kaffan wa mu'saman, suna iya datse hannun mutum, suna iya datse abin nan, menene ake cewa, gaɓoɓi, za su datse ainihin gaɓoɓin mutum. Nu'alliqu haman minar rijali a izzatan alaina wa hum kanu a aqwa azlama. Muna rataye kawunan wasu mazaje waɗanda mazajen nan a wurinmu to dai a izzatan suna da daraja. Muna ganewa? Mu za mu kashe mutum, mu sa a tsira kansa, alhali yana da girma da daraja a wurinmu, amma dole a yi haka, dole sai mun yi haka. A wajenmu a izzatan alaina, mutane ne masu daraja, suna da ƙima a wurinmu, amma dai laifinsu wa kanu a aqwa wa azlama, su ne waɗanda suka fi saɓa mana kuma suka fi zalunci. Ba abin da za ka yi wa mai mulki irin ya ji labarin kana neman mulkinsa. Duk wanda yake gadon mulki ya ji cewa an soki mulkinsa a gabanka baka ce komi ba, kai ma yanzu ka shiga cikin tarihinsa. Bare ya ji da kai ake kullawa. Shi yasa sakamako in ya fito ba kyau sai ku rasa me yasa, ko ba haka ba? Kwanan baya can da aka yi ta dambarwa wanda wani sarki aka ce ya rasa hularsa ne ko menene rawaninsa, wani gwamna ya sauke wani sarki, ai an yi wannan ko?
To shi laifin sarkin a wurinsa kama ya ƙulun, da wannan sarkin ake haɗa kai shi ma a tuɓe shi a tashi kujeran. Kenan kowa na neman sa'awa kowa. Muna gane wannan? Wasu lokuta idan mun ga raddin masu mulki to kan mai mamaki. Mai mulki akan mulkinsa ba abin da ba zai iya yi ba. Suna wani karin magana suna cewa al-mulku aqim, mulki baya gani. Duk abin da ya bi gaban shi zai gaba da shi. Shi yasa baiwa Allah nan wadda take masaniya Bilkisa take cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan, kaga ta sani. To ai gida ce, ta san mulki. Su fa masu mulki in ransu ya ɓaci suka taka kafarsu a wani gari, to garin dagargaza suke yi, dagargaza shi za su yi. Waje alu a izzata ahliha, su mai da manya su koma ƙanana. Kuma wannan aiki ne na sarakuna, wa kazalika yaf'aluna, wa kazalika yaf'alun. To ka kalli abun. So da haka waɗanda suke maganan nan, shi yasa nace ta yiwu su ma sun yi nadama. Amma fa mai mulki akan mulkin sa, to wani yana ma iya rabuwa da Allah in ba imani. Shi yasa da kaji mutum yayi shirka kan mulki yayi kaza, idan Allah bai yi kaɗan gidan sarauta ba ka gode wa Allah. A yanzu idan Allah bai yi kaɗan gidan sarauta ba ka gode wa Allah. Kaga 'ya'yan sarauta, kaga 'ya'yan sarauta, duk abin da Allah ya hore ma 'ya'yan gidan sarauta to ba su ganin shi in ba kujeran nan suka dafa ba. Duk wanda baya kan kujeran nan kuma ya gaje ta, ya cancance ta, amma baya kanta, duk abin da Allah ya bashi bai gani, bai gani. Kujeran nan a nan idonsa yake. Shi yasa suke iya yin komi. Ai dan mutuncin dan uwa aka ci, aka ɗau kujera aka ba dan uwa, haka ne? Kuma bai kalli mai aka yi dan uwansa ba, aka ɗauki dan uwansa aka kai shi wurin wulakanci da kaskanci, aka kaskanta shi, aka wulaƙanta shi. Alhali kakansu mai kakansu ɗaya, gidansu ɗaya, ko ba haka ba? Idan aka ce za a yi tahalilin matsalar ka kalle ta, gidansu aka karya, sun yadda a karya gidan maimakon mulki ɗaya mai ƙarfi a ɓaɓɓalla mulkin ya zama ƙarami mara daraja, don nima in samu. Kenan a fasa kuwa mai ya rasa darajar mulkin ta faɗi. Wannan kujera duk Afirka ba kujera mai ƙarfinta, har sarautar sarkin musulmi ba ce ƙarfin wannan ba wajen ƙarfi da izza. Amma yanzu kowa ya gane abin, ashe ma dodorido ne. Kuna gane wannan? Wato ba so nake sai ne magana kai, ina so ne ku fahimci yadda mulki yake a wurin masu shi. Wannan zaman a ce wane kaza sarkin kaza, kaga wannan in ba shi mutum ya samu ba gani yake duniya Allah bai mashi komi ba. Wanda ya mutu bai hau kujeran nan ba ya mutu ne da baƙin cikin wannan kujera. Duk wanda ya mutu bai hauta ba. Shi yasa sai an waye gari sarki ya mutu, waɗanda ke da haƙƙi kan kujera tsafi, shiga fice, duk wanda ka sani kamun kafa, shiga nan fita nan, kai wani da zai samu yau a naɗa shi sarkin gobe a cire shi, a dai shigar da shi ya taɓa yin sarauta na kwana ɗaya ko na awa guda, to shi zai ga ran nan ne Allah ya masa wani abu. Kuma ko da mutum zai yi mukamin gwamna sai ya dawo yana nema a bashi dagacin kaza, ko ya fai gwamna, amma ya dawo yana so a bashi wannan rawanin. In ka samu kanka kai ba dan gidan sarauta ba, gode Allah, wannan fitina bata shafe ka ba. Amma fitina ce, fitina ce. Allah ya gyara zukatanmu. To dai yayi yabo kuma yayi suka ko, to mu wuce kawai. Thumma takallama bi kalamin qabihin, daga baya sai mummunan magana kai tsaye. Wa amara bir ra'si an tuslaba bi Sham, ya ce a zo a tsire kan Husaini. Walamma sulibat, lokacin da aka tsire, akhfa Khalidu Ibnu Afran shakhsahu min ashabi. Wani mutum da bai ji daɗin abin da aka yi ba, ana ce masa Khalidu Ibnu Afran. Idan ana yin wani abin da ba daidai ba, idan aka samu wani baya so, to dai ba yadda ya iya, tunda mulki ne ke yi. Jama'a an fahimta, ba wai a waje ba, cikin addini ana tafiya da kai, ko tafiya wata ƙungiya ko tafiya wata da'awa, sai ka ana abin da bai maka ba, dole za ka yi haƙuri a tafi. In ba kai ne za ka iya cewa a bari ba, sai dai ka sa kanka a ƙasa a ci gaba da tafiya. Mun gane magana? To wannan sai aka neme shi aka rasa.
Daga ainihin mutanensa. Wa huwa min afdali tabi'ina, yana daga cikin mutanen ƙwarai a cikin tabi'ai, mutumin kirki ne. Fa talabuhu shahran, aka ta neman sa wata guda ana lalibensa, hatta wajaduhu, suka samu shi. Fa sa'aluhu an uzlatihi, suka ce wane ya akai ka balle, ya akai ka ɓoye, gwamnati na tafiya da kai, yau kuma an neme ka an rasa, kai ba korarka akai ba, ba a sanya me ya faru. Faƙala ya ce ala tarawna ma nazala bina, ba ku ga masifar da ta same mu ba? Muna gwamnati, a ce gwamnatinmu ta taɓo jikan annabi, annabin da ya zo da addinin. Ko bai ci matsala? Ai masifa ce. Eh, kila da na tsallake karatun nan ban yi shi ba, za ku ce an tsallake sahabi guda, kuna so ku ji. To shi yasa wannan tarihin li za a yi kawai a wuce. Ja'u bi ra'sika yabna binta Muhammadin mutazammilan bidima'ihi tazmila. Sun zo da kanka ya kai ɗan ɗiyar manzan Allah. Kun gane? Ɗa nawa? Ɗiyar manzan Allah. Sun zo da shi mutazammilan bidima'ihi, yana lulluɓe da jini, tazmilan lullubewa, jini ya rufe kan ko'ina, bi ma'ana an zo da jinin Husaini, an zo da kan Husaini jina jina. Abin da yake faɗi kenan, abin da ya same mu, muna mulki, muna kujeran mulki, a ce a mulkin mu ne aka zo da jikan annabi, aka zo da kansa jina-jina. Wa ka'annama bika yabna binta Muhammadin qatalu jiharan amidina rasulan. Kai ka ce ya kai ɗan ɗiyar manzan Allah, qatalu sun kashe ka ne ko jiharan da gangan, amidina rasulan, suna nufin annabi suke nufi ba kai ba. Duk wanda ya taba ka yana nufin cin mutuncin annabi. Amidina rasulan, suna nufin da gangan annabi suke tunkara da wannan aikin. To cewa ake jikanwa. Wa ka'annama bika, kai ka ce abinda suka aikata maka ya kai ɗan ɗiyar manzan Allah, ƙatalu sun kashe ka ne jiharan a fili, amma manufar wannan wulakanci amidina rasulan, to fa suna nufin dai annabi ne. Qataluka atshanan, sun kashe ka a lokacin da kake kishirwa, walam yataraqabu fi qatlika tanzila ko wata awila, haka ne? Sun kashe ka cikin kishirwa, ba su damu ba a wajen kashe ka, ba su kalli ƙur'ani ba, ba su kuma kalli ma'anar ko saƙon alƙur'ani ba, suka kau da kai daga wannan gaba ɗaya, suka kama ka suka kashe. A wajen kisan wa yukabbiruna bi an qutilta wa inna ma qatalu bika takbira wa tahlila. A lokacin da suka kashe ka, to fa suna kabbara wai dan an kashe ka. Idan ka kashe abokin gaba ba za ka riƙa Allahu akbar ba, to an kashe jikan annabi kana Allahu akbar. Ai kaga ba sai an gaya ma kai wawa ba ne, ba ka neman mai gaya ma sakare ne kai, ko ba ka ba? Wannan abun kunya ne fa a duniya, kafirai su ji labarin musulmi sun datsa kan jikan annabinsu. Ba ku gane matsalar ba? Ai abun kunya ne ko? Sai ke cewa lokacin da suka yi kisan yukabbiruna bi an qutilta, kabbara suke wai dan an kashe ka, wa inna ma qatalu bika takbira, kashe kan nan sun kashe kabbara ne ai, sun kashe hailala, kabbara suka kashe, ba kabbara suke yi ba. An gane magana? Yawa magana ce mai tsawo, kamar yadda na ce ina takaitawa ne sai mu ci. Waqtalafa an-nasu fi mawdi'ir ra's al-mukarram, mutane sun yi saɓani. Mutane a nan suwaye? Malamai. Kada kai ma yau ka zo da molanka ka ce ai an yi saɓani, ni ma ina ganin kai hawa. Eh, daga ina ka zo? Ana maganan nasu nan malamai su ne nasu. Malamai sun yi saɓani a ina kan Husaini yake, wa aina humila min al-biladi, a wani gari aka yi da kan. Fa zakara al-hafiz Abul Ala al-Hamdani, shi dai al-Hafiz Abul Ala al-Hamdani ya ce anna Yazida hina qadima alaihi ra'sul Husaini, Yazidu lokacin da aka kawo masa kan Husaini, ba a bihi ilal Madina, sai ya aika shi Madina, domin can ne inda mafi yawan dangin Husaini suke. Eh, haka ne ko? Fa aqdama ilaihi iddatun min mawali Bani Hashim wa damma ilaihim iddatan min mawali Abi Sufyan. Haka ya hada wasu daga cikin Mawali, baranyi, mun san bara, tsohin bayanku ko bayan gidanku. To bayin Banu Hashim da bayi na gidan Abu Sufyan ya hada, ya tarkata, ya hada su, ya ce a tafi. Wa man baqiya min ahlihi, da waɗanda suka rage na jikokin Husaini ko ƴaƴansa, iyalansa, wato ma'ahum, aka hada su da waɗannan bayi. Wajen hazahum bi kulli shay'in, ya ba su duk abin da ya dace ba su na taimako. Walam yada lahum hajatan bil Madina illa amara lahum biha. Ba wata buƙata da za su buƙata a Madina sai da ya umarnin a ba su. Ku lura, faɗa ne ake yanzu, an yi nasara, an kashe jika Annabi, ko ba haka ba? Amma wanda suka dalilin mulkin su aka kashe Husaini din, da 'ya'yan Husaini wanda suke da rai, da matansa, da 'yan uwansa da suke da rai, da bayin gidansu, ya tarkata su, ya musu 19 ta arziki yake ko ya sa aka kai su gida cikin mutunci. Ana ganewa? Aka kai su gida cikin mutunci. Ko yaƙi ake a musulunci, sai kaga yaƙin yana da hankali. Amma yanzu da an ce ana yaƙi, sai a zuwa ta ƙona gidan mutane, ana fito da matansu, in ma ba a kashe matan ba, a ta ƙona gidaje. A duk wannan ba musulunci ya yi mala. A musulunci ba ƙona gida kwata-kwata, ba a ƙona bishiya, ba a ƙona gona, ba a lalata kaza, gawa ba a lalata ta. Ba a yadda ka daddatsa gawa ka ji mata rauni bare har a waye gari kana ƙonawa. A wani addinin? Ba dai musulunci ba. Eh, shi yasa da an tashi yin wani abu, to dai yan ƙwaya su ne hotonmu. Yan ƙwaya, abin da yan ƙwaya suka yi, sai a ɗauka haka addinin mu yake. Ɗan ƙwaya ba, abin da ya yi shi ne hoton addinin mu, alhali mu ba haka addinin mu ya ce ba. Muna da tsari, muna da abin da ya kamata. Duk mutumin da aka bi da gudu, duk zafin faɗan mu da arna, idan aka bi mutum da gudu ya ce la ilaha illallah, ba mai ikon kashe shi. An fahimta ai? In dai ya ɗaga kai ko sarinda ya yi, bai ce la ilaha illallah ba, ya ɗaga ya ce ya miƙa wuya, ba a kashe shi. Yanzu ya zama bursunan me? Bursunan yaƙi. Mu fa ba mun zo zub da jini ba ne. Mu musulmi ba mu zo kashe mutane ba. Mu aikinmu shine ya za a yi su yi musulunci, su bi manzan Allah. Tunda mu taken annabin mu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aika ka ba sai dan ka zama tausayi ga bayi. Shi yasa da aka yi wa annabi jina-jina a Ɗa'ifa, mala'iku suka yi ta zuwa a jinkirtar da abin, a juyar da garin, a kife su. Mai annabi ya ce? A'a, idan su ba su yi musulunci ba, 'ya'yansu da jikokinsu ba za su iya zuwa su yi musulunci. Yau manyan limamai nawa ne 'yan Ɗa'ifa a Makka? Manyan malaman Saudiya nawa ne 'yan Ɗa'ifa? Manyan lakcarori, manyan ma'aikata, manyan sojoji, kuma duk musulmai ne. Da duk waɗannan an kashe su a cikin uwayensu. Ashe kaga annabi mai rahama ne. Annabi mu menene? Rahama ne. So duk wanda yake so ya wakilci annabi a wani aiki, yayi rahama. Eh, idan ba haka ba, to kar ka je a matsayin kai wakilin annabi ne. Ka je ka wakilci kanka, ka yi kwaɓarka ta ƙare kanka, amma ba wakilin annabi ba. Shi yasa dole sai mun dawo gida mun yi tarbiyyar kanmu. Dole sai mu wa kanmu faɗa. Ana ganewa? Sai mu wa kanmu faɗa. Muna yin abu da yawu ɗaya kuma a ƙarƙashin jagoranci. Ko ga yadda nake so in yi, idan aka tsawata mu aka ce wane, eh, kar ka yi kaza ɗin nan, ko da raina yana so in bari. Idan ba haka ba, za mu taɓa gani da kyau ba. Ya zama akwai tsawatawa. A yau musulmi, Allah ya jarabce mu da babban bala'i da ya fi kowane bala'i, shine rashin jagoranci. Babu wanda ya isa a cikinmu ko ƙwara ɗaya. Ana ganewa? Babu wanda ya isa a cikinmu ko ƙwara ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. Abin da ya fi ɓata man zuciya kullum, yaro ɗan shekara 20 sai ya fito yana zagin sarkin musulmi, yana faɗa masa baƙaƙen maganganu. Eh, shi yasa sarkin musulmin yana ganin wani abu bai iya magana. Idan ya yi maganar da ba ta yi mana daɗi ba, ko da daidai ne, sai mun ci mutuncinsa. Abin da muke so, sarkin musulmi ya faɗi ra'ayinmu. Abin da muke so shine daidai, to ya fito ya ce ra'ayinmu ne daidai. Kenan ba babba ba ne. Sai ran da babba ya ga kana shirme ya ce ba daidai kake ba, ga daidai, shi ne yake babba. Wani sai ce maka ai shi ma sarkin musulmin kaza kaza ne. To ka je ka tono laifinsa ka gaya wa duniya, ko ba haka ba? Wasu akwai wanda ya taɓa kira na, wai yana so ne da Allah me yasa nake kare sarkin musulmi. Sai ni ma na tambaye shi, na ce kafin wannan sarkin musulmin Akwai wani akan kujera? Ya ce eh. Na ce kafin sa sai wa? Eh, ba zan iya tunawa ba. Na ce to ka je ka jero mun sunansu zuwa Shehu Usman Dan Fodiyo. To kujeran nake karewa ba shi ba. Idan mutuncin kujerar ya zube, to mun samu matsala a matsayinmu na musulmi, a matsayin jagoranci. Kujera ake magana ba shi ba. Shi ma dole a kare mutuncinsa tunda dattijo ne babba, yana da kurakurai, ba su aka samu faɗi ba. Mu wannan kujera ta fi mana kujerar shugaban ƙasa. Yawwa, ana ganewa ai. Mu wannan kujera ta, don ita ce muke jin ƙanshi ƙanshin musulunci a kanta. Can ko kujera ce wanda 'yan iska suka kafa, 'yan demokaradiyya, wanda suka ci mutuncin iyayenmu, suka ɗaɗɗaure su da kaca, suka sa musu padlock a baki. Yawwa, in za a yi wanda suka ci mutuncin addini, suka lalata al'amuranmu. Amma nan wurin musulunci ake magana. Kuma muna ƙara faɗin wannan, daga nan zuwa ranar tashin alƙiyama, in dai tsarin su ake bi, ba za a ji sauƙi ba. Daga nan zuwa ranar tashin alƙiyama, in dai ba tsarin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da shi ake yi ba, ba za a samu sauƙi ba. Na faɗi wannan da Hausa kuma na faɗi da yarensu, kuma akan wannan nake har gobe. In dai ba a dawo an bi tsarin manzan Allah ba, sai an ce gara jiya da yau. Kukan da muke yanzu a wannan mulki, ai ina jin muna yin irinsa a wancan mulkin ko? Ga irin namu mulki ya zo muna yi, nan gaba ma bari ka gani kukan za a yi. Ba fata ce nake ba, a ina gaya maka abin da yake tabbas ne. Sai radda muka dawo muka bi Allah, samun sauƙi yana wurin bin Allah, ba canja mulki ba ko kujerun mulki ba, a'a, bin Allah da bin tsare-tsaren Allah. Idan Allah ya ce wani a mai kaza, to a ɗauka Allah ne ya iya a yi abin nan. Amma in ana ganin ga dokar wani ta fi ta Allah sauƙi, ko ga dokar wani ta fi ta Allah tsanani, tunda Allah cewa ya a yanke ɓarawo mai hannu, shi ma in an cika sharuɗa, ya yi satan nan ba inda aka amince masa ba, ya saɗaɗa a gidan wani, ba sakaci aka yi, akwai sharuɗa kafin a yanke hannu. Yau kuma kama mutum ake yi sata a ƙona shi, da na Allah da wannan wane fi sauƙi? Wani fa shi in dai aka ce hukuncin na Allah ne, ko da na Allah ya ce a sake shi, a hukuncin Allah ya ce a sake shi, tun da dai na Allah ne, to gara kada bi shi. Da Allah yake gaba. Kun gane matsalar? Da Allah yake gaba. Amma babu wani hukunci na Allah guda ɗaya mai tsanani. Shi yasa ba a taɓa kama wani yayi zina ba an masa hukunci. In kana da guda ɗaya ka kawo. Tun daga zamanin Annabi har yau, a kama mutum yayi zina ka kawo shi. Sai dai mutum ya zo ya kawo kansa, amma ba a taɓa kamawa ba. Idan kana da kamamme, don Allah ka taimaka mana da guda ɗaya kamamme wanda mutum huɗu suka kama shi cur, gashi ya yi dalle sun kama shi. Idan an samu a bincika mana. Ashe ba a zo har ma wanda ta kawo kanta, Annabi yana cewa ta je ta haihu, in ba ta dawo ba Annabi bai nemo ta. Kai kuma da kake cewa ka aikata kaza, kai me yasa baka da kaza? Annabi na ta kore shi. Me yasa yana kore shi ne? Ya kwaci ya tafi kada ya dawo. Ba an zo ne a yi mutane bulala a ta yanke hannunsu ba, amma ana jin zafin wannan addini ne saboda gaskiyarsa. A lokacin da yanzu suke gaba da musuluncin nan, yana ne yana cin nasara a ƙasar Turai, wadda yaran na suna cewa wai fastest growing religion a Europe shine mai Islam. Har ma suke cewa in the next 20 to 30 years population of Muslims zai zama higher than Christian a Europe. Population of Muslims in the next 20 to 30 years zai zama shi yafi. Na kalli program haka. Musulunci, za ka yi gaba da musulunci har baƙin ciki ya kashe ka kamar da ya kashe kakanka. An fahimta ai? Za ka yi ka gaji. Amma malam, tun da ba iya murƙushe musuluncin nan a Makka ba, ya ɓulla Madina, ya ɓulla nan, ya murƙushe manyan kujerun da har yau ba a mai da irinsu ba, malam, kai ma sai ya murƙushe ka. Sai dai a yi haƙuri a jira lokaci. Kuma shi musulunci bai taɓa cutar kowa ba. Shi yasa nake jin daɗin faɗin wannan. A Makka fa da Annabi ya gama cin Makka da yaƙi da duk wulaƙancin da aka mai, wanda ba sai na lissafa ba, kowa ya ji tarihi. Annabi ya tara sai ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, ba kashe mutane muka zo ba, ya tsallake, ku ƙyale shi. In dai mutum ya je gidan sarkin Makka, kar ku taɓa shi. Wanda ya shiga Ka'aba, Annabi ya ce kar ku taɓa shi. Kai, wanda ma ya shiga gidansa ya ɓoye bai faɗa da mu ba, kar ku taɓa shi. Da aka samu Ikirima yana matashi dan Abu Jahal da zafin kai, ya ɗebo wasu 'yan ɗaiɗaikun mutane, 'yan ɗaruruwa, zai faɗa da Annabi.
Ana maka maganan dandazon gari an sallama sai shi kadai. Annabi ya ce kar a yaƙe shi, sai tura mai Khalid bin Walid da 'yan wasu mutane kaɗan. Waɗannan da suke annabi ya tattaro su, ya ce me kuke tsammanin yanzu zan muku? Abinda muka yi baya da ku shekara 20 can ko 20 da ɗori can baya, ku bani labari. Suka ce mu dai sanin mu da kai mutumin kirki ne, sanin mu da kai mai tausayi ne, sanin mu da kai kaza ne. Annabi ya ce ku je don na yafe muku. Aka yi ta shiga musulunci, aka zo aka yi ƙadiyya mai makulli. Annabi ya ce a nemo makullin ɗakin Ka'aba a buɗe. Mai shi ya ce ku je ku ce ba a badawa. Shi ai ya san dokan makullin, ba a badawa. Ali ɗan Abi Talib ya amfani da samartaka da ƙarfi ya ƙwace makullin ya kawo wajen annabi. Annabi ya ce ka ƙwace masa makulli, je ka maida masa kuma ka ba shi haƙuri. Annabi ya sa aka maida mai, yanzu ya san cewa an maida mai ne takarruman, in ƙarfi ne wane shi, mutum ɗaya ma ya zo ba da yawa ba. Aka maida mai, aka ba shi haƙuri, da kansa ya kawo annabi makullin kuma ya musulunta. Annabi ya ɗau makullin ya danƙa masa, ya ce wannan makulli a zuri'aka, kamar yadda ya zo daga iyayenka zuri'aka, to yana nan khalidatan talida har abadan abadina yana hannunku, la yanzi'uhu minkum illa zalim, ba wanda zai ƙwace muku sai azalimi. Shi yasa yanzu ko buɗe wajen za a yi sai an nemo 'yan gidan, dattijan gidan zai zo da mabuɗin a tire ya zo da shi takarruman, su za su buɗe. Har yanzu ƙwace ka gani in ka isa, zai yiwu. Malam, tarihin annabi cike yake da adalci, tarihin annabi cike yake da karantarwa. Amma malam ka zama mugu, na zama mugu, ka zama munahuki, na zama munahuki, ka zama wani iri, ka bauɗe, na bauɗe, muna jawo musulunci matsala. Eh, mu ne muka zama matsala. Shi yasa duk wa'annan abubuwan ba wani abu ya kashi ba sai san duniya. Allah ya gyara zukatanmu. To dai abun aka tattara na tattarawa, aka ainihin karrama su, aka mutunta su. Wa ba'atha bi rasul Husaini alaihi salam ila Amr ibn Sa'id ibn al-As wa huwa idha ka amilahu ala al-Madina. A lokacin shi Amru ibn Sa'id ibn al-As shine gwamnan Madina. To tunda yanzu za a turo kan Husaini daga headquarter, za a turo Madina, gidan wa za a kai? Gidan gwamnatin Madina ko? Faqala Amr, shi gwamnan Madina, bari ka ji bakin cikin da ya same shi. Yace wadittu annahu lam yab'ath bihi ilayya, wallahi na yi burin a ce ba waje na aka aiko kan nan ba, kan jikan annabi. Na so a ce maganan nan ba na cikinta, ba ta shafe ni ba. Mala akwai masu hankali. Yana gwamna a Madina, mai gidansa daga sama ya aiko mishi da kai na jikan annabi dan a mutunta shi, dan ba abin da za a yi masa irin a kai shi garinsu, ko ba haka ba, tunda shi yaron Madina ne. ثم أمر عمرو ابن سعيد ابن العاص براس الحسين عليه السلام فكفنا ودفن بالبقيع عند قبر أمه فاطمة. Nan ne wannan gwamna ya mutunta wannan kai na Husaini. Kar ku manta gangan jiki yana ina, yana Karbala. Nan ne aka nemi wannan kai, aka sa masa likafani, aka ainihin shirya shi, aka binne kusa da kabarin Fatima. Nan ne kan Husaini yake, kusa da kabarin mahaifiyarsa Fatima. Wa hadha asahu ma qila fi dhalika, wannan shine magana mafi inganci. Kan Husaini yana nan a Baqi'a da ka sani ta Madina, wannan makabarta, kabarin Fatima yana wajen. Ana ganewa? To shi ma ɗan nata kansa yana kusa da ita, amma kansa kaɗai aka binne a nan, gangan jiki yana Karbala inda aka kashe shi. Domin masu mulki in an kashe mutum kai kawai suke buƙata su tabbatar shi ne, dan da kai kawai za a gane, tunda lokacin ba hoto. Ya za a gane shi ne? Sai an zo da kansa. In an zo da kansa za a gane shi ne. An fahimci magana? So an binne shi kusa da mahaifiyarsa, wannan shine ingantaccen magana, ba wai kamar yadda suke cewa an kwashe shi daga baya an kai shi Karbala. Yan Shi'a na faɗin wannan ƙarya. Wannan ƙarya ce ta yan Shi'a, wanda da kaga ɗan Shi'a kaga maƙaryaci. Walidhalika qala Zubair ibn Bakkar, ko don haka ma Zubair ibn Bakkar yake cewa inna rasa humila il Madina, an ɗaukai an yi Madina. Wa Zubairu a'lamu ahli nasabi wa afdalul ulama. Inda ana maganan wanda ya san nasaba, babu kamar wannan Zubair ibn Bakkar. Zubair ibn Bakkar masanin nasaba. Yanzu ba mu damu da wannan ba gaskiya. Ko kai yanzu a tambaye ka wane ya sunan babanka kaza, kakanka kaza, da yawan mu nan za mu tsaya. Wani ma dole yake gano sunan kakan dan an ce ya kawo a wata takarda da za a ciki sunan kakan shi bai. Don haka muke, ciwo ne da ya kama mu.
Yanzu da zaka ce mutum ya kawo kakansa na 10. Eh? Kakansa na 10 kacal. To Abubakar Siddiq yana cikin wanda duk balaraban da aka daga yana iya kawo akalla kakansa na 100. Akalla Abubakar yana cikin masu wannan ilimin. Wane dan wane kenan, shi kuma wane dan wane kenan. Haka zai ta yi kamar karatu. To shi ne karatun lokacin. Wanda ya shiga makaranta ya iya karatu, ya san nasaba. To shi ma wannan Zubairu ibn Bakar ya san nasaba. To shi kansa abin da ya faɗa ce tabbas yadda aka ce an kawo kan Husaini Madina haka magana take. To kaji kuma ya ce haddathani bi zalika Muhammad ibn Hassan al-Makhzumi an-Nasabi shi ma. Wal imamatu taqulu, ga bugaggu za su yi magana, ɗan Shi'a imamiyya suke cewa inna ra'asa uida ila al-jutha bi Karbala, wai an mai da kan can Karbala a jikin gawar, a jikin gangan jikinsa, ba da 40 yawman min al-maqtali, bayan kwana 40 da kashe shi. Wa huwa yawmun ma'rufun indahum, shine rana sananna a wurin su wanda suke shirka ko, yusammunahu az-ziyarata, yusammuna ziyarata fihi ziyaratul 40, ziyara kwana 40, wai bayan kwana 40 an sake mai da kan wannan. Wani gatanan gatanan ku ne na yan Shi'a. Wa ma dhukira annahu fi Asqalan, yadda wasu kuma suka kawo cewa ai an kai kanshi Asqalan fi Mashhad, wai a wani fili a can, aw bil Qahira, ko an kai al Qahira. To duka wannan fa shay'un batilun la yasihu wa la yathbutu, magana ce ba ta da tabbas. Muna ganewa? Ba wani tabbas cewa an kai shi wani Karbala, babu wannan. Wa qad qutila wa qad qatala Allahu qatilahu sabran, wato haka ne, wala qiya husnan tawilan, Allah ya kashe wanda ya kashe shi bayan lokaci ne, sabaran bayan lokaci an yi haƙuri, wanda ya ta'asa za a zo kan shi. Duk wanda aka haɗa kai da shi aka ci mutuncin wani, kuna haƙuri za ga da zai ƙare. An fahimta ai? Da nan za a ba kowa dama, ba zai rasa abin da zai faɗa ba akan wanda yake ƙulla sharri da yadda ya ƙare a wulaƙanci. Eh, kowa ba zai rasa wanda ya sani ba, in dai mutum ya kai shekarun da zai ga haka. To waɗanda suka kashe Husaini su ma dai haka Allah ta'ala ya yi musu bayan wani lokaci sun gamu da huznan tsawilan, baƙin ciki mai tsawo, wa zu'uran da firgici. Wa ja'ala ra'suhu alladhi ijtama'a fihi la'aiba wa dhamma fil mawdi'i alladhi ja'ala fihi ra's al-Husayn. Yadda dai inda ya sanya kan Husaini ya tsire, to shi ma wannan kai nashi da ke cike da aibu da zargi haka dai kan shi ya kare. Wa zalika ba'da qatl Husaini bi sittati awam, bayan shekara 6 da kashe Husaini. Ana ganewa? Shekara 6 da kashewa Husaini. Wa ba'atha al-Mukhtaru bihi ila al-Madina, shi ma dai Mukhtar ya aika shi Madina. Fa wada'a bayna yaday bani al-Husain al-Kiram, can aka kai shi tun da ransa, shi wanda ya kisan aka kashe, aka aje shi gaban 'ya'yan Husaini, aka yi mishi ainihin abin da aka yi mishi. Wa kadhalika Amru ibn Sa'ad wa ashabihi li'am, shi ma dai Amru dan Sa'ad, duk dai wanda suka yi musharaka, duk ba mun karanta su baya ba, wannan sunan duk mun yi maganar su baya. To duk dai Allah sai da ya kawo lokacin da aka kawo su gaban jikoki da 'ya'yan Husaini, wanda duribat a anaqahum, aka fille kawunan su bisaifi da ainihin takobi, wasu ka asal humami, aka shayar da su ruwa na me, na ainihin mutuwa, ruwan mutuwa, ko ka ce aka shayar da su mutuwa. Wa baqiya alwuqufa bayna yaday al-malik al-allam fi yawmi, abin da ya rage yanzu shine tsayuwar su gaban Allah. A duniya yadda suka sare kan Husaini, Allah bai bari sun koma lahira ba sai da ya wulaƙanta su. Duk mutanen nan an kama su, an kai su gaban 'ya'yan Husainin da jikokinsa, an datse musu kai. A nan duniya kenan ko? Sai Malam ya ce yanzu abin da ya rage tsayuwa gaban Allah. Wannan ƙaramar shari'a ce. To kaji ƙaramar me? Ƙaramar shari'a. Allah ta'ala yake cewa yu'raful mujrimuna bisimahum. Ranar da kaga mutanen banza da alamar su za ka gani. Alama za ta nuna wannan mutumin banza ne a duniya, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar. Wujuhun yawma idhin nadira. Wasu Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. A wannan rana wasu fuskoki za su yi fari fat, su ta haske saboda mutanen kirki ne. Wasu fuskar su za ta yi baƙi ƙirin, kuma baka isa ka ce ba za ta yi baƙin ba. Shi yasa Allah ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum. A wannan rana ana gane mutanen banza da alamomin su a fiska.
Fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Haka nan zabaniyawa mala'iku za su riƙa kama su ta ka, wani a damƙi kansa ana jan shi a ƙasa, wani a damƙi ƙafafuwansa ana jan shi a ƙasa, haka za a yi wuta da shi. Har Allah ya tsare mu, Allah ta'ala ya kare mu da ainihin karewarsa. Tayyib, ya zo a cikin Tirmidhi daga Ammarata ibn Umaira yake cewa lamma utiya bi ra'si Ubaidullahi Ibn Ziyad wa ashabihi nusibat fil masjidi. Lokacin da aka zo da kan wato Amara ibn Umaira, wato aka zo da kansa, aka zo wa Ibn Ziyad, haka ne ko? Shi Amara ibn Umaira yake cewa lokacin da aka zo da kan Ubaidullahi kenan Ibn Ziyad da mutanensa da suka taya shi wurin kashe Husaini, nusibat fil masjidi fil rahbati, nan aka aje kawunan a farfajiyar masallaci, ana ganewa, aka aje kawunan. Fantahaitu ilaihim wahum yaqulun, sai na iske su, ni ma na isa wurin ga abin da suke faɗa. Kada ja'at, kada ja'at, mutane suna cewa ta zo, ta zo. Mecece ta zo? Fa idza hiya hayyatun, sai ga wata irin macijiya mala. Kada ja'at tuqallilu ru'usa, macijiyan nan tana shiga cikin kawunan su, hatta dakala fi munkhirai Ubaidullahi, sai da macijin nan ta shiga, me ake cewa, karan hanci na Ubaidullahi. Fa makasat hunaihatan, ta zauna cikin karan hancin shi dan wani lokaci, thumma kharajat, sannan macijin nan ta fito. Fa zahabat hatta taghayyabat, macijin nan ya tafi aka daina ganin sa. Thumma qalu, daga baya suka ce kada ja'at, kada ja'at, abun ya faru kusan su uku. Duk wannan mai malai ke kawo mana alamun gwada cewa mutanen da suka sa hannunsu wurin cin mutuncin Husaini jikan manzan Allah ba su koma ga Allah ba sai da Allah ya wulaƙanta su a duniya. Haka ne? Har nan gaba kar ka yadda a ce da kai za a ci mutuncin wani, da kai za a ci mutuncin wani. A tasawa da gaba ana so a ga bayan shi, sai a ga kana cikin masu taimakawa. Qala ulama, malamai suka ce wa zalika mukafa'atan li fi'lihi bi ra'sil Husain, wannan an saka masa abin da yayi da kan Husaini jikan manzon Allah. Wa hiya min ayatil azabi zahira alaihi, aya ce alama da ke nuna azaba zai sha, alama ta cewa zai sha azaba. Thumma sallata alaihim al-mukhtara faqatalahum hatta awradahum an-nar. Haka dai Allah ya dora musu wancan sarki da ake ce masa al-Mukhtar, ya kashe su, daga ƙarshe tun kuɗa su wuta, tunda daga radda mutum ya mutu to shi dai wutar shi ta gama tabbata. Wa zalika anna al-amira Mudhahhaj Ibnu Ibrahim Ibnu Malik, wani sarki da ake ce ma Mudhahhaj Ibnu Ibrahim, ya gamu da Ubaidullahi Ibnu Ziyad ala khamsati farasika min al-Musil, wanda za a yi farsakhi, tafiya ta farsakhi 5 wasu miles kafin a je garin Musil. Musil gari ne a Iraki. Wa Ubaidullahi fi 33,000 alfan, Ubaidullahi yana da sojoji 33, wato 33,000. Shi ko wancan Ibrahim, wato Mudhahhaj ibn Ibrahim, fi aqalla min 20 alfan, sojojin nashi ba su fi 20,000 ba, aƙalla ma ba su kai 20,000 ba. Ana ganewa, rigima ce ta taso tsakanin Ubaidullahi wanda ya zama dalilin kashe Husaini, yana da sojoji, ba gwamna ba ne, yana da soja 33,000. Sai wani ya tare shi wanda ake kira Muzahhaj ibn Ibrahim, ya tare shi ko da sojojin da ba su wuce nawa ba, ba su wuce ko ƙasa da 20,000. To amma idan kana cikin fushin Allah, malam yaro ma sai ka da kai, yaro wallahi ya wulaƙanta, ya tattake ka. Mutum yake yi fushin Allah. Kuma ba inda ake samun fushin Allah irin taɓo bayan Allah na gari. Man adali waliyan. Daga nan fatata'anu bir rimahi, suka yi harbe-harbe, soke-soke da masu, wataramu ko wataramu bisihami, suka yi harbe-harbe da kibau, ko haka ne, wastafaqu bisiyufi, aka yi soke-soke ko sare-sare da takubba, ila an ikhtalata zilam. Malam faɗan nan ba a bar shi ba tun da safe har sai da duhu ya shigo. Abinda aka wuni yi suka da mashi, suka da masu harbi da kib, haka ake ta sare juna aka wuni. Fa nazara Ibrahimu ila rajulin alaihi bazzatan hasana. Ana cikin wannan yaƙi, wancan sarki da ake cewa Ibrahim Ya ga wani mutum da yake sanye da wata alkyabba kyakkyawa, wa dir'un sabiga, kuma yana sanye da wata, me ake cewa, sulkensa, rigar yaƙi mai kauri, wa imamatun khiz, da ainihin rawani mai kauri mai yawa, da kana wanda yake da kauri, wadi bajun khadara, yana sanye da kayan alhariri koraye, min fauƙin dir'i, ya ainihin gan shi a saman dir'unsa, saman sulkensa, duk ya zuba irin wa'annan kaya. Wato wani soja na musamman, wani soja na me na musamman. Wannan sarki ya gan shi a filin yaƙi bayan dare yayi, ana yaƙi, ana yaƙi, magariba ta shigo, duhu yayi, sai ya hangi wannan soja. Wa kada akhraja yadahu min ad-dibaj, wannan soja ya fito da hannunsa daga cikin wannan riga ko kace wannan alhariri. Wa ra'ihatul miski tushammu alaihi, sai ga ƙanshin almiski. Wane ne sojan nan? Wallahu alam. Wa fi yadihi sahifatin lahu mudhahhaba, ko a hannunsa akwai wata takarda ta zinari. To nan ne sarki Ibrahim, fa qasadahu al-amir Ibrahim la li shay'in illa li tilka sahifa. Sarki Ibrahim ya tinkari wannan soja na musamman, ba abin da yasa ya tinkare shi sai dan wannan ita takarda da ke hannunsa, wal faras, da ainihin doki, allazi tahtahu, wanda yake haye da shi. Hatta idza lahiqahu, har sai da yayi karan batta da wannan soja suka haɗu, lam yalbas an darabahu darbatan kanat fiha nafsuhu. Dukan wannan soja, duk abin da yake tare da wannan soja sai gashi ya ɓace. Aka nemi wannan soja aka rasa. Fatanawala sahifa, ya ɗauki wannan takarda ta zinari, wa garal faras, wannan doki ya haniniya, aka nemi aka rasa. Falam ya qadir alaihi wa lam yasbir nas ko wa lam yubsir nas ba'dhum ba'da. Ba iya kamo dokin nan ba, mutane ba su iya ganin junansu ba, min shiddati zalama, saboda tsananin ainihin duhu. Fataraja ahlul Iraq ila mu'askarihim ko ila askarihim, mutanen Iraki nan suka koma wajensu. Ina yi gaggauce, kila kuna ganewa. Rigima tsakanin sarki Ibrahim ko Muzahaj Ibnu Ibrahim dawa Ubaidullahi Ibnu Ziyad, wanda yake makashin wa makashin Husaini. Mutanen ɓangaren Iraki, mutanen Ubaidullahi kenan, suka dawo inda mu'askar ɗinsu yake, tantinsu yake. Wal khailu la tatau illa alal qatla, babu abin da dawakin su ke takawa sai gawa. Kenan an musu barna. Fa asbaha an-nasu wa qad fuqida min ahli al-iraqi 73 rajulan. Aka wayi gari mutanen Iraki an kashe mutum 37, wa qutila min ahli Sham 70 alfan, mutanen Sham kusan mutum 70. Fata'ayyashu minhum, shine mai waƙe ke cewa fata'ayyashu minhum bi 70 alfan aw yaziduna qabla waqtil isha'i. Sai gashi an wayi gari an kashe mutum 70,000 ko fiye da haka kafin lokacin isha'i. Falamma asbaha, da aka wayi gari, wajadal amiru raddahu alaihi, amiru ya ga, ko sarki ko jagora ya ga sakamakon abin da yaƙi ya bari, don aka yi kisan dare, idan ba gari ya waye ba ba iya tantance nawa ne gawanmu, nawa ne gawan wa'incan. Ya ga rajulun kana akhadahu, ya ga wani mutumin da ya kama jiya. Walamma alima anna allazi qutila, a lokacin da ya gano cewa mutumin da ya kashe jiya da daddare ai Ubaidullahi ne Ibnu Ziyad. Ana ganewa? Kabbara wa karra sajidan, nan ya kabbara ya faɗi ya sujada. Wannan mutum da ya wa bugu ɗaya aka nemi ma gawarsa aka rasa. To da gari ya waye ana binciken gawawaki, sai aka gane cewa Ubaidullahi ne Ibnu Ziyad. Wa qala, sai ya ce alhamdulillahi alladhi ajra qatlahu ala yadi, ya ce na gode wa Allah da yasa ni na kashe makashin wa Husaini. Fa ba'atha bihi al-Mukhtar, ya aika da shi zuwa ga wancan Mukhtar, ziyadatan ala 70 alfa ra'sin, ƙari akan kawuna 70,000 da aka buge fi awwaliha, a farkon yaƙi. Wato fi awwaliha, cikin kawunan nan na gaba gaba, shine ashaddu ru'usal fasad, wato mafi tsananin kawuna wanda yake ya jagoranci barna shine Ubaidullah al-Masubu ila Ziyad, wanda ake jingina shi zuwa ga mahaifinsa Ziyad. Wa haka zan taqama Allah subhanahu min qatlati sayyidina al-Husayn, haka dai Allah ya mai da ramuwa ga waɗanda suka kashe Husaini jika manzon Allah. Abin da yasa ne wannan da sauri, saƙon shine Allah ya kawo, ba ƙarfi yake ji da shi ba, Allah ya kawo wani soja mai ƙarfi da ya fi shi, wanda shi kuma ya zama ajalinsa. Aka yadda ya ɗauki kan Husaini ya aika, shi ma haka aka ɗaukansa aka aika mai gidansa. Ai an gane magana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.